Assalamu alaikum warahmatullah. Croix Rouge, mun gani da cewa Niger sun mai da Croix Rouge kinmu shikenan, ma'aikatan Niger da tunani na Niger don ta amfana ta Niger. To nan cikin takaitaccen lokaci a wannan bidiyon muke so mu yi kira ga hukuma tamu ta Niger. Croix Rouge dai, kamar yadda muka sani, abu ne international kuma yana cikin duka ƙasashe. Akwai har manyan ƙasashe ma, musamman ma za ku gani a irin su Turkiya, irin su Egypt, su Morocco, har Saudiya da kanta suna da Croix Rouge a cikin ƙasashensu. Amma munan kiran da muke shine na cewa abin da muka gani, Niger mun ce mu yanzu ƙasa ce ta musulmi. A cikin mutane da muka ba da labarin Croix Rouge jiya jiya nan, da yawa sun yi magana na cewa to menene zai hana, tunda mun ce yanzu tafiya ce muke ta ƙasa kuma mu ƙasar mu musulmi ne, a maida Croix Rouge kenan amma Crescent Rouge. Crescent Rouge shine kenan wata, farkon wata da yake hitawa, da Larabci suna cewa hilal. Idan mun diba ƙasashen Larabawa, yawancinsu kuma mu ce duka, har muka ƙara muka ce irin da su Turkiya su ma, yawancin sinkinsu na wannan Croix Rouge kin, ba Croix Rouge ma suke kiranta ba, da Larabci su ce amma Hilal Ahmar, da kuma Faransa yana ga su ce Croissant Rouge. To menene zai hana mu ma Nijar da ke ƙasashe ta musulmi a maida abun nan wata ja kenan, Red Crescent, El Hilal Ahmar? Idan kuna ganin wayannan fotunan, gashi nan ƙasar Saudiya, Morocco, Algeria, Tunisia, Egypt, Turkey, wani a kaɗan wanda zan mu ba mu ga cewa ƙasashe ne na musulmi, kuma ba wani matsala ba ne sai suka hidda kurwakin nan suka sa amma wata wanda yana da alama ta harkar musulunci. Kenan mu ma me zai hana a ƙasar mu Niger mu yi irin haka, tunda mun kori wayancan Turawa wanda suke kama ma 'yan ta'adda, kuma mun zo mun kawo kwamiti namu na cikin ƙasa na Niger? To me zai hana kenan mu canza sinkin shi ma namu a maida shi Red Crescent, musamman ma inda a cikin yarjejeniyar da muke da a tare da su ofishin Croix Rouge kin babu wani abu da yake hana haka, tun daga sunan ƙasashen Larabawa babu wani abun da ya hana su su yi haka. Wannan tunani ne wanda gaskiya na gani yawancin 'yan Niger shine fatan su, kuma ba don wani abu ba shine na cewa yanzu dan Niger yana so ya ga duka wani abubuwa da yake tafiya a ƙasan shi abu ne wanda yake amma shafan al'adunmu, yake shafan addininmu, abu ne wanda muke kusantan shi, kamar in dai mun ga wani sin ko mun ga wani suna, mun san da cewa wani abu ne da ya shafe mu. Tunani ne na 'yan ƙasa, ba na ni kaɗai ba, wanda mutane da yawa da na sauke labari sun yi komantar bisa wannan abun, kuma gaskiya shawara ce mai kyau. Ba wani abu bane wai dan a ce a ƙasar mu ai akwai 'yan fursan na ƙarshe, menene zai sa dole a yi da a'a. Yanzu ana zance ne ƙasa kusan da 98% ko kuma wani bin a ce 99% ƙasa ce ta musulmi. To ya kamata kenan wasu alamunmu a riƙa yin su na musulunci. Da fatan wasu daga cikin hukumar ba za su ji wannan shawara, da fatan kuma za a yi aiki da ita ta wani fanni daban, duka cikin gyaran ƙasa ne. Shawara ce, ba dole ba. Allah ya ƙara kawo mana gyara a cikin ƙasarmu Niger, kuma Allah ya ƙara ba hukumarmu da manya-manyan ma'aikatanmu zuciya mai kyau na cewa su riƙa sauraron shawaran 'yan ƙasa, kuma idan shawaran tana da amfani su yi aiki da ita. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.